Ka fito ka auri Rahama Sadau muddin kana so ka riƙe amana, kar ka ci amanan mahaifinta. Wallahi Ali Nuhu, muddin baka auri Rahama Sadau ba, ka ci amanan mahaifinta. Mahaifinta Allah ya mishi rasuwa. Kai ka je ka ɗauko yarinyar nan cikin mutunci. Da Rahama Sadau duk wa'annan abubuwan ba haka take ba. Yara masu tarbiyya ka ɗauko ta ka kawo ta cikin fim na halwa da tsukakken wando, tana rawa tana botsarewa, ka ɓata mata tarbiyya ta lalace. Yanzu ga nan silar lalacewanta ya jawo duk ƙannunta sun lalace. Kullum tallan jiki, kullum yin bidiyo, kullum ba su can taron, ba su can, ba su a wannan step ɗin, ba su a wancan. Dukkansu su huɗu ne ko uku ne, su huɗu ne, ba wacce za ka cire kanta a hoto ka bar iya jikinta ka nuna ma jama'a ba su ce jikin wance ba ne, saboda duk wani saƙo da lungu na jikinsu an sani. Kuma Rahama Sadau ce sila, kai kuma Ali Nuhu kai ne tushen abun. To muna kira ga in dai ba za ka ci amanan mahaifinta ba, da ka ci amanan shi tun a karon farko ka ɓata mishi tarbiyyan ya, ka zo ka aure ta, tunda yanzu marainiya ce. Ba wanda zai auri Rahama Sadau wallahi in dai ɗan mutunci ne, wallahi ba wanda zai auri Rahama Sadau. In kuma shi bai da hankali, iyayen shi in suna da hankali wallahi ba su bari aure ta ba. To me ake da Rahama Sadau? Yau inda Ali Nuhu bai ɗauko ta ya ɓata mata tarbiyya ya sa ta a harkan fim ba, ta fara fim, fim lalata tarbiyya ne, shuhura lalacewa ne. Wallahi duk macen da ta shuhura ɗan arziki ba zai aure ta ba. Ko mu nan da kuke gani maza ma in suka shuhura ba kowa yake aura musu ƴarsu ba, balle mace. Saboda haka ka fito ka aure ta, idan kuma ka ƙi, to wallahi mahaifinta yana can a kabari zai ta maka Allah ya isa. Zai ta maka Allah ya isa, yana tsine maka har a tashi kiyama, har a gaban Allah sai kun yi shari'a da shi. Saboda ka lalata mishi tarbiyyar ƴaƴa, ita kuma ta yi silar lalacewan ƙanninta, yanzu sun lalace duka. Duka sun lalace. Yawo suke tsirara tsirara. Ba su da jikinsu ba, suna zaune su kaje ka ɗauko su ka lalata musu. Don Allah don Annabi ka rufa ma kanka asiri ka aure yarinyar nan. Ka auri Rahama Sadau, ka ta ci gaba da istighfari. Wannan shawara muke ga maka. In kuma ka kalla ko wani ko wasu jahilai waɗanda ba su san me muke nufi ba suna zagi, ko kai ka kalli maganar mu ta wani ɓangare na cin mutunci ko na wani abu, to kai da Allah mun maka Allah ya isa. Mu gaskiya muka gaya maka, kuma wallahi duk duniya ba wanda zai gaya ma gaskiyar nan fiye da mu. Ku kuma masu zagi ku ta yi. Kuna zagi, idan mutum ya yi laifi ma in ya samu zunubi, ku kun zo kun yi zagi kun ga kun rage mishi, iya yawan zagin ku zai iya wanke gaba ɗaya ma zunubin da ya yi ɗin misali. Kun ga ku kuma ya bi ku bashi. Ba daman ka faɗa gaskiya sai an zage ka, to ku yi ta zagi masu zagi. Kai kuma Ali Nuhu wallahi sai mun gaya maka. Ke kuma Rahama Sadau da ƙanninki, ki je ki rungume su, ku je ku koma ga Allah ku ta istighfari. Duk wannan tuban naku tuban mazuru ne, kuna koke koke a wurin jana'iza, duk ƙarya ne wallahi. Ku je ku tuba ku koma ga Allah. Allah ya fi mana baki ɗaya.